A satin da ya gabata ba mu yi karatu ba ko? Ranar Talata, haka ne? Dalilin rashin wannan karatu, mun sanar cewa an tafi wani taro a jihar Kaduna, taron da Supreme Council ta kira, taro ne na ƙungiyoyin addinin Musulunci gaba ɗaya. Akwai Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna ƙarƙashin Sheikh Abdullahi Balalau, akwai Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna ƙarƙashin Sheikh Sani Hajingir, akwai Ɗariƙa Tijjaniya, akwai Ɗariƙa Ƙadiriya, akwai Jama'atu Nasrul Islam, akwai ƙungiyoyi dai daban-daban irin su Women in Da'awa da sauransu, da MSS da dai ƙungiyoyi da sauran jami'an gwamnati. Manufar wannan taro shine tattauna matsalolin da suka dami arewacin Najeriya, musamman matsalar tsaro. Ana ganewa? Kuma abin da zai gwada ma cewa ba taro ba ne aka yi na wani munafunci ko ƙulle-ƙulle. Abin da aka yi shi a gidan talabishin live, ana nuna a Facebook, kaga bai zama sirri ba ko? Abu ne a fili. Abin da zai baka mamaki, wallahi na ji kunya, na saurari wani malami cikin malaman 'yan ɗariƙa, wani ɗan ɗariƙa mai wauta, yana da wauta da sakarci, wai yana sukan taron bayan ya je, wai yana faɗa cewa an ba shi 250,000. Kai ka ce yanzu wanda yake bai da ilimi in ya ji wannan sai ya ɗauka an kira malamai ne don a saye su. Yanzu manya-manyan malamanmu na addini irin su Dr. Bashir na Kano, shi za ka saya da 250? Saboda Allah, duk manyan malaman nan, Sheikh Abdullahi Balalau, Sheikh Kabiru Haruna Gombe, da abin nan ɗaya daga cikin abin nan Dr. Bashir ɗan gidan Sheikh Dahiru Bauchi, da manyan malamai na ɓangaren ɗariƙa, duka su za ka siya a naira 250,000? Wallahi mutane da dama ba su da amana. Za ka kira mutum ku tattauna da shi, ya nuna maka ya gane, idan ya koma gefe sai ka ga bai tare da abin da aka yi. Taro ne aka yi don shawo kan matsalar tsaro da matsalolin da ke tunkarar mu, daga ciki har da wannan matsalar ta tsire. Wannan ƙalaƙatan da kuke gani, wanda duk wanda ya shekara 40 ko fiye da haka ya san matsalar da aka sha da manomi ta tsine. Amma wannan bawan Allah ya fito yana cewa an ba malamai. Yanzu misali, ka sha mai naira 100,000, ka je ka dawo, za ka kwana 3, Talata, Laraba, Alhamis, duk baka gidanka. Nawa za ka bar wa iyalinka? Saboda Allah, jama'a muna ganewa? Nawa ake tara karuwai da 'yan fim a ba su dan kawai an ba malamai kuɗin mota, kuɗin mai? Yanzu wannan shine abin da za a zagi malamai akai. Wai wanda aka yi taron da shi yake faɗa, wai Dr. DC da ne ma yake tura kuɗin. Ni na san malamai da yawa da suka ci bashi, suka yi kuɗin mota suka je taron. Wani abu in ba ya kama ba za a to dan ba masu da kuɗin mota. Ka kaddara sun je taron sun dawo ba kuɗin mota a hannunsu. Dan Allah ya za a kwashe? Mutum zai bar iyalansa kwana 3, me kake so ya bar masu? Abincin safe, rana, dare har kwana 3. Wai amma wannan ya zama abin suka. Kaga dalilin da yasa nake wannan bayanin a irin wannan majalis. Wanda bai je ba sai ya ɗauka an tara malamai ne su yi kamfen. Wani ma zai ce kamfen Tinubu ne. Ko ba haka ba? Saboda rashin adalci, ko taron siyasa ne. Taro ne da aka kira ɗariƙa, Tijjaniya, Ƙadiriya, Izala, Salafiya da kowa akan matsala arewa. Kaga wannan ba taro ba ne na siyasa, kuma ba a tattauna matsalar siyasa ba. Don haka ina kira ga mutane mu ji tsoron Allah a lokacin da muke yin wani bayanin da abin da aka yi daban, kai abin da ka faɗa daban. Amma ƙarshen magana ina kira ga kowa ya je ya bi abin. Ba an ɗora live a shafin Sunna TV ba da shafin ƙungiyar Izala da sauran shafuffuka. Ka je ka bi duk bayanan da malamai suka yi, ko ɗaya kada ka rage, ka ba da lokaci ka saurara, sai ka ga maganar wannan mutum ita ce daidai ko abin da malamai suka tattauna. Wanda yake son ajandar taron ya tuntuɓe ni in tura mai ita. Ba wani abu ba ne wanda aka yi a ɓoye. Da fatan ƴan uwa za mu ji tsoron Allah, mu riƙa gyara abubuwa akan yadda ya dace. Wannan matsala ta farko kenan ko? Abubuwan mu suna da yawa, kuma in sun shafe mu a yi haƙuri, su za mu fara tattaunawa sai mu shiga karatu. Abu na biyu, jiya ne ko shekaran jiya? Jiya ne ko? An fito zanga-zanga. Jiya ko? Zanga-zanga Tana neman a saki wani ɗan ta'adda da ake ce ma Nnamdi Kanu. Nnamdi Kanu wa sunansa kenan, wani ɗan ta'adda ne can ƙasar Inyamurai wanda ke neman a bashi ƙasar Biafra. To jiya aka samu wasu wawaye, wasu sakarkaru daga cikin mutanenmu suka shiga cikin wannan zanga-zanga. Abinda zai baka mamaki, hada matan aure Hausa Fulani musulmai. Mata aure Hausa Fulani musulmai wai suke zanga-zanga a saki Nnamdi Kanu. To wannan zanga-zanga jiya aka yi ta. Tambaya shine, shin wannan Nnamdi Kanu ba shi bane ɗan ta'addan da ke kashe mutane a kudu maso arewa, maso gabas, a kudu maso gabas, ko ba shi bane? Ba shi ne Nnamdi Kanu ba wanda mutanensa suka tsalalar da jinin wata mata 'yar arewa da 'ya'yanta ƙanana, ko ba shi bane? Wai ina ce wannan Nnamdi Kanu ba shi ne wanda yake kashe 'yan sandan Najeriya ba, ko ba shi bane? Ba shi ne mai kashe sojojin Najeriya ba? Ba shi ne ke tilasta a zauna a gida ba ranar Litinin? Wannan Nnamdi Kanu ɗan ta'adda ne. Mu matsayarmu a matsayinmu na musulmi, kuma muna so wannan saƙon ya kai wa gwamnati ma da ma duk wani mutumin da tusawwilu lahu nafsuhu mithla zalik, mu ba ma tare da zanga-zanga. Zaluncin gwamnati ba mu tare da shi a gefe ɗaya, amma mu ba ma zanga-zanga, kuma ba ma tare da zanga-zanga, kuma mu a addinin mu zanga-zanga haramun ne, shiga zanga-zanga haramun ne, bare kuma zanga-zanga ko tashin hankali ko ta da husuma akan wani ɗan ta'adda. Wannan abun baƙin ciki ne. Shi kansa mai jagorantar abin ai maƙaryaci ne wannan shawaran. In dai kana bin Sahara Reporters, Sahara Reporters ba jaridarsa ba ce, da wuya ya tsallake ranar da bai zagi musulunci ba. Ai idan maye ya manta, uwar ɗafa ba za ta manta ba. Duk ɗan arewa da ka gani a zanga-zangan Nnamdi Kanu, to ba mai goyon bayan a fito a ƙwaci Nnamdi Kanu sai ɗan ta'adda ɗan uwansa. Koko wawa daga cikin mutanenmu, wawa, sakarai, soko mara kan gado, shine zai je zanga-zangan Nnamdi Kanu. Mu ba ma goyon bayan a sake shi. Saƙonmu zuwa ga gwamnatin tarayya, mu ba mu yadda a saki mutumin da yake kashe jami'an gwamnati ba. Ba mu yadda a saki mutumin da ke kashe mata ba. Ba mu yadda a saki mutumin da ke kashe yara ba. Ba mu yadda a saki mutumin da ke haɗa fitina a ƙasa ba. Bai yiwuwa gwamnati ta sha wahala ta kamo mutumin da yake fitinanne kuma wai a tilasta wa gwamnati sakinsa. Akwai hankali a ciki? Don haka muna roƙon Allah, idan wa'annan mutanen da suka je zanga-zanga masu shirya ne, Allah ka shirye su. Idan ba masu shirya ba ne, Allah ka yi mana maganinsu. Muna kira ga gwamnati kada ta ba da dama a riƙa yin zanga-zanga, domin wannan zanga-zanga tana iya haɗa fitina a ƙasa. Ko ba haka ba? Baka ga harba-harba ba? Baka ga tear gas ba? Baka ga fitinar da aka shiga ba? So muna kira, kowa ya ga fitinar da aka shiga. Muna kira ga gwamnati cewa mu a matsayinmu na musulmai masu son zaman lafiya ba ma goyon bayan zanga-zanga. Mu ba 'yan zanga-zanga ba ne, kuma ba ma yin zanga-zanga. Ko da ko gwamnati tana zalunci, to za mu faɗa abin da take na zalunci, amma ba za mu fito tawaye ko zanga-zanga ba. Mu ba 'yan tawaye ba ne. Da haka muna kira ga gwamnati a ɗauki matakin da ya dace domin ƙasarmu Najeriya ta ainihin zauna lafiya. To kaji marasa kishin ƙasa, wallahi ku shiga hankalinku. Ɗan arewa, wallahi ka shiga hankalinka da mutanen nan. Waɗanda kake ganin za ka dafa musu, wallahi ka shiga hankalinka da su. Ba mai ƙaunarka. Akwai karatun da saboda kyamara nake barinsa, ba zan buɗe shi ba gaba ɗaya. Ko da waɗancan na yamma suna dafa mana ne in suna da maslaha a wurinmu. In ba su da wata buƙata ba su dafa mana. Su ko waɗannan, to wanda ya kashe ubanka jiya, yau kuma ya dawo ya ce yana son ka. Eh? Waɗannan mutanen wani irin ta'addanci ne ba su mai yankin nan namu ba, amma a samu wani wawa daga arewa, sakarai, soko, Wai ya fito zanga-zangan Nnamdi Kanu, wai hada mace musulma da hijabi saboda lalacewa da ɓalɓalcewa da kaiwa ƙarshe wurin ƙasƙanci. Kina da aurenki ki fito tambaɗa a titi. Kai, Allah ka gyara zuciyarmu. Mutanen mu akwai matsala. Abu na gaba a gurguje, akwai wani abin da muke ganin ana yunkurin yi duka akan matsalar Malam Lawal Triumph. An samu wasu 'yan bid'a, wasu 'yan ɗariƙa a Kano suna cewa a zo a yi tattaki na mutum kaza, wai sunan wata rana Yawmun Rasul, wata sabuwar bid'a ce za a fito da ita, wai Yawmun Rasul. Wannan muna kira ga gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, a matsayinka na shugaba ba komi za ka yarda da shi a jiha ka ba. Wasu mutane siyo gangami a zo a yi karan batta a samu tashin hankali ba abu ba ne wanda ya dace. Idan wani taro ne da aka san da shi ana yi, wannan daban. Amma rana ɗaya wasu mutane su ware wata rana su ce wai za su yi Yawmun Rasul, su fito. Mun ga dai abin da aka yi ranar Takutaha, wasu 'yan ta'adda cikin 'yan Takutahan 'yan ɗariƙa suka kai wa malamin mu hari, da ƙyar ya sha da rayuwarsa. Aka ƙona masallaci, aka ƙona ɗakin karatu, aka ainihin lalata gidansa. Wannan duk an gani, kuma daga cikin 'yan ɗariƙan aka samu wannan. Wanda wannan magana kamar yadda muka ji daga Malam Aminu Daurawa, ana nan ana bibiya, za a ɗauki mataki. Allah ya sa a ɗau matakin. To wannan ma taron gangamin da za a yi ba mu san dalilinsa ba. Abin da muke gudu shine tsinkewar fitina, ana zaune lafiya cikin al'umma. Idan magana tana gaban gwamnati ana tattaunawa, wani mutum ya ce zai yi wani abu, to fa wannan tsokana ce da kuma neman tada husuma. Muna kira ga mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, da ya ɗauki mataki akan irin wannan tarurruka wanda Allah bai ce a yi ba, shi ma manzon Allah bai ce a yi ba, haka nan kuma abu ne da ba a ma san da shi ba sai yanzu aka ainihin ƙirƙiro shi. Abu na ƙarshe, dole ta sa zan faɗi wannan babu lalura. Ahalus sunna matasa, mu yi taka tsantsan da tuɓewa juna zani a kasuwa. Kun gane magana ko sai na fassara? Mu yi taka tsantsan da kwancewa juna mai zani a kasuwa. A wayi gari wani matashi cikin matasan ahalus sunna ya fito ya duba wani babban malami cikin ahalus sunna ya ci mutuncinsa, ya ba magauta maƙiya ƙofa su ci mutuncin malaman sunna. Wannan ba daidai ba ne. Ko da ko kana ganin kurakuran malami. Ba na so in buɗe magana. Abinda wasu matasa, ba zan ce duka ba, wasu matasan ahlus sunna suke yi, babu hankali ciki, babu tunani. Na daɗe ina haska wannan magana akan matasan ahlus sunna, saboda mu abinda aka san mu da shi shine da'a. Da fatan ƴan uwa za mu Allah ka zaunar da ƙasar mu Najeriya lafiya. Duk wanda yake neman tada mana wata husuma ko wani tashin hankali, to muna roƙon Allah ta'ala da ya mana maganin shi. To za mu tashi darasi na 44, shafi na 43. Al-mubalaghatu fi bina'il manazili wa ta'sisiha. An gani ko? Wato wuce iyaka wajen gine-ginen gidaje da shimfiɗun gidajen da sanyawa gidajen shimfiɗu. Wuce iyaka wajen.